Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC mai mulki ya yi martani kan rahotanni da ke cewa yana da hannu a shirin tsige Muhammad Sanusi na biyu daga sarautar Kano. Kotun majistare a jihar Kano ta sake tura matashin ɗan jarida gidan gyara hali na Kurmawa. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kotun majistare ta jihar Kano ta tura matashin ɗan jarida gidan gyara hali na Kurmawa. Ana zargin Muktar Dahiru da bata sunan gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Premium Times ta rawaito cewa ta ɗauki matakin ne a zamanta na ranar Laraba 18 ga watan Satumban 2024. Ana zargin Muktar Dahiru da ke aiki a Primate FM kan yada wasu bayanai da ke nuna ɓatanci ga gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Lauyan ya faɗa wa 'yan jaridu cewa an cafke matashin ne kwana 2 bayan bada belinsa. Lauyan mai suna Yusuf Isa ya ce cafke shi ke da wuya aka sake tasa ƙeyarsa zuwa gidan yarin Kurmawa. Ya ce kotun ta sake kama Dahiru ne saboda rashin cika ka'idodin bashi beli da aka yi. Wannan na zuwa ne bayan zargin ɗan jaridan da yaɗa wata murya a hira da wani ɗan adawa kan zargin Abba Kabir Yusuf da cin hanci da rashawa. Cikin hiran an jiyo ɗan siyasar na kalubalantar Abba Kabir Yusuf da ya bar EFCC ta yi bincike kan badakalar Novamed madadin hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Har ila yau Dahiru ya yada wata murya da wani ke zargin su Muhammad Sanusi na biyu da nuna kansa a matsayin mai tausayi, alhali ba haka bane. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani kan raɗe-raɗe da ke cewa yana da hannu a shirin tsige Muhammad Sanusi na biyu kan sarautar Kano. Ganduje ya karya raɗe-raɗen inda ya bayyana su a matsayin karya. Jaridar Leadership ta ce Ganduje ya bayyana hakan ne a wata sanarwa babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Chief Oliver Okpala ya fitar. Shugaban na APC yana mai da martani ne kan wani rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunta wadda ya yi ikirarin cewa Ganduje yana jagorantar tsige Muhammad Sanusi na biyu daga sarautar Kano. Yake mayar da martani, Ganduje ya ce babu kamshin gaskiya a cikin ikirarin, inda ya nanata cewa ba shi da hannu a zargin da ake yi na shirin tsige Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Yana da kyau a sani cewa Ganduje ba shi da wata alaka da naɗa ko tsige Sarki Muhammad Sanusi na biyu a Kano. Ya kamata a sani cewa Ganduje yanzu ba shi ne gwamnan Kano ko shugaban majalisar dokokin Kano ba, saboda haka ba shi da wata alaka da sarautar Kano, in ji Chief Oliver Pala. A cewar sanarwar, Ganduje ya ce ba shi da hannu a wajen ba da shawara ga sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya hakura da sarautar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.